بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri mai suna Magada Annabawa, wanda Hujjatul Islam Muslimin Ashek Harun Abdulsalam yake gabatar mana. Akarmakallah, salamun lahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da isowa.
Barka malam, muna godiya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To masu kallo, kamar yadda kuka gani, malam ya samu halarta wannan zaure domin ci gaba da shi wannan bahasi wanda zamammaki da suka gabata, kamar yadda unwanin ko maudu'in da muke magana shine haɗin kan al'ummar musulmi, wanda da farko malam ya fara yi kawo mana daga cikin Alƙur'ani mai girma da kuma sunna ta Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan kuma da mahanga ta malamai, wanda yanzu haka malam yana cikin mana bayanin malumma da kuma hanyoyin da suke gani shine za a bi domin a tabbatar ko a kai ga shi wannan haɗin kai na al'ummar musulmi. Duk da yake maƙiya kullum su ma suna nasu ƙoƙari don ganin cewa haɗin kan al'ummar musulmi bai tabbata ba. To muna fatan Allah ya tausaya mana kuma ya mana jagoranci wajen ganin wannan ni'ima ta tabbata. Wanda malam ya fara mana bayani dangane da mahanga ta Imam Khomeini rahmatullahi alaihi a zama da ya gabata, to sai zama lokaci ya yi halinsa. Saboda haka za mu koma wajen malam domin ci gaba da kawo mana waɗannan bayanai na bayan Allah, insha Allah. Akarmakallah, mun dawo zuwa gare ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
اللهم صل على
Na'am, Malam Abdullah, kamar yadda kuka gabatar, bayanin ma ya kasance game da abin da ya shahi haɗin kan musulmi. Kuma muna bayani ne game da hanyoyin da malamai suka bayyana wanda musulmi ya kamata ya zamanto kenan sun bi wurin ganin cewa haɗin kansu ya haƙƙaƙa.
Ahsant.
Mun san cewa bayanai sun gabata wanda suka nuna muhimmancin haɗin kan musulmi Da kuma mahangan musulunci baki ɗaya, musamman mahangan Alkur'ani mai girma da mahangan sunnan Manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam da na iyalan gidansa tsarkaka Game da abin da ya shahi haɗin kai.
Sosai. Alaihi wassalam.
Kuma yanzu mun zo muna bayanin bayanai na maluma wanda su ma sun tsamo ne kuma daga Alkur'ani mai girma ko daga hadisan Manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam da iyalan gidansa tsarkaka. Saboda haka suna bayani kuma mahanga ne na hankali wanda yake nuna wajabcin haɗin kai da kuma irin nasarorin da za a iya cimma idan ya zamanto kenan an haɗa kai, da kuma irin asaran da za a iya yi idan ya zamanto kenan an rarrabu, an saɓa da juna.
To, Allah tsare mu.
Zaman da ya gabace mu, mun so mu bayani game da abin da ya shahi wasu bayanai na Al-Imam Al-Khomeini rahmatullahi ta'ala alaihi, wanda ya yi game da abin da ya shahi haɗin kan musulmi da kuma hanyoyin da ya kamata ya zamanto kenan an bi wurin ganin cewa an haƙaƙar da haɗin kan musulmi.
Ahsant.
To kuma hakikatan daɗaɗɗen bayani ne, mun san cewa ba yau ba ake kira game da abin da ya shahi haɗin kan musulmi.
Na'am.
Kuma nizam musulunci na Iran tun lokacin da Al-Imam Al-Khomeini rahmatullahi ta'ala alaihi ya assasa, Ya ɗora ta akan asasin haɗin kan musulmi ne.
Na'am.
Kuma galiban cikin bayanan shi za ka dinga ji yana bayani ne kan musulunci, yana maganan musulunci ne. Kuma saboda haka yana ƙoƙarin haɗa kan musulmi baki ɗaya, duk da saɓanin da adda kwai tsakaninsu, a tsakanin makarantu na musulunci daban-daban, yana ƙoƙarin zamanto kenan ya haɗa kansu. Wannan shi yasa ya ainihin watan ayyana rana na 12 ga watan Rabiul Awwal zuwa rana na 17 a matsayin ainihin watan rana na Haɗin kan musulmi, ko kuma ce mako na haɗin kan musulmi, wanda tsakanin waɗannan kwanuka guda biyu, wato 12 da 17 kenan, kusan sati, zai zamanto kenan malamai suna haɗuwa daga ƙasashen musulmi daban-daban, suna haɗuwa a wuri guda domin zamanto sun zauna sun tattauna matsalolin duniyar musulunci da kuma matsalolin da suke fama da shi da kuma hanyoyin da suke ganin cewa za a bi domin ya zamanto kenan an kawo ƙarshen wannan ainihin watan matsaloli.
Allahu To. Allahu akbar.
To wannan bayanin da za mu so ya zamanto mun ishara akan shi bayani ne wanda Imam Khomeini ya wajjaha ya zuwa ga mahajjata na ɗakin Allah Subhanahu wa ta'ala wato tun shekara na 1400.
To. Allahu akbar. Na'am. Allahu akbar.
Wato yanzu muna iya cewa shekara 47 kenan ko kuma kusan 47 kenan da wajjaha wannan nida'i.
Na'am. Allah.
Amma kana ihsasin in ka karanta kuma ka bibiya za ga cewa har yanzu waƙa idan musulmi kusan yanayin da ake ciki bai canza ba.
Ba a shi kiran ba kenan.
Kamar yau yake wannan bayani din. To kenan 2 ga watan Zulhijja shekara na 1400 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Akramakallah, to mana kun ce wannan magana ɗin cewa tun wannan lokaci kamar yadda kuka ce kusan shekara 47 misali yanzu hijira da abin da ake ciki.
Na'am.
To a nan shine kamar yadda wasu kuma suna ta ishkali cewa shi Imam Khomeini an san ɗan Shi'a ne, amma wasu ke tuhuma cewa ba su aikin hajji. To kenan za a ce wannan ya aka kuma zai ce yana kira.
To shi duk ai suna maganganu daban-daban.
To.
Kuma ko da yaushe sun so ya zamanto sun sa mabiya makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam a mawqifin difa'i.
Shubha.
A ko da yaushe ya zamanto kawai suna tuhuman su kuma suna difa'i.
To. Ai ta jifanka da sharri kenan.
Shine su shagaltar da su daga abin da ya kamata ya zamanto sun yi.
Allah. To.
Saboda haka amma aikin mabiya makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam a ko da yaushe da bayanan da suke yi yana ƙara bayyana su su wane ne.
Eh. Allah.
Kuma duniya tana ganewa, alhamdulillah.
Ahsantum.
Don makirce-makircen da makiya suka yi wurin ganin cewa sun ɓata sunansu, sun ɓata sunan jagororinsu, sun nisantar da su daga musulunci, sun gwada ma duniya kan cewa su ba musulunci suke ba, don wannan bai ci nasara ba.
Eh. Allahu akbar. Ahsantum.
Musulmi sun fahimci cewa hakikatan waɗanda ma suke jin zahin musulunci kuma suke kishin shi kuma suke masa difa'i da ta hanyar ayyuka wanda suka yi muwafaka da shari'a da hankali, su ne wannan mabiya makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam.
Suke ba shi kariya. Allah akbar. To.
To saboda wannan bayanin ya zo a cikin wannan kiran da shi al-Imam al-Khomeini ya yi ya zuwa ga mahajjatan ɗakin Allah Subhanahu wa ta'ala a wannan shekara.
Na'am. Allah. Na'am.
To hakikatan Imam yana kwaɗayi sosan gaske wurin ganin cewa al'umma kansu ya haɗu.
Musulmi ya haɗa kai.
Sannan a kowane shekara za ka samu cewa a kowannan kira ɗin. Har yanzu za ka samu cewa wanda ya gaje shi Ayatollah Khamenei hafizahullah, za ka ga cewa duk kowane shekara ana wajjaha kira ya zuwa ga al'ummar musulmi musamman mahajjata na wannan shekara, kuma za ka samu cewa wannan saƙon yana tarkizi sosan gaske akan abin da ya shafi haɗin kan musulmi da kuma kusantan junansu da kasancewansu abu guda wurin fuskantar maƙiyansu wanda shi bai bambanta a tsakaninsu.
Allah akbar. Ah, bai yanke ba kenan. Na'am. Allahu akbar. Hafizahullah wa ra'ahu. Allah. Na'am. Ahsantum. Allah. Ƙwarai.
To saboda haka hakikatan duk wanda wannan kira ɗin za ka samu cewa kwaɗaitarwa ne ga dukkan musulmi, kuma ga wanda suke ganin cewa suna son ya zamanto kenan sun taimaki addinin Allah Subhanahu wa ta'ala, sun kuma ɗaukaka kalmar Allah Subhanahu wa ta'ala, ya zamanto kenan sun yi tawajju'i sosan gaske ya zuwa ga wannan bayani da ma sauran bayanai wanda muka karanta a zamanin da suka gabata.
To.
To wannan kalmomin da Imam Khomeini rahmatullahi ta'ala alaihi ya wajjaha daga cikinsu misali.
Wato waɗannan wurare guda biyu kenan.
Na'am.
Yanzu da wanda kuka ambata na farko cikin shi watan Maulidi daga 12 gare zuwa 17.
Na'am, ina ishara kan cewa shi wannan
Sannan kuma ga wancan na hajji wurare guda biyu yanzu kenan.
yawa sosan gaske kamar kenan mawƙifi ne wanda yake ƙarara yana nuna cewa irin yanda mabiya jagororin mabiya makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam suka damu da haɗin kan musulmi shine sosai, kuma suna amfani da dukkan abin nan tarurruka wanda suke taimakawa wurin ganin cewa an haɗa kan musulmi.
Eh, suke amfani da waɗannan lokuta kuma.
Suna amfani da su wurin bunƙasa wannan janibin.
Eh.
Mun san cewa aikin hajji yana daga cikin ayyuka wanda yake tara
Allah. Eh.
Sosai.
Musulmin duniya a kowane shekara.
Ƙwarai. Sosai.
Saboda haka babban fursa ce na yawa wanda kuma sun bambanta da junansu, ƙasashensu sun bambanta, launin sun bambanta, harsunan sun bambanta, ƙabilun sun bambanta.
Wato mabambanta daban-daban an zo an haɗu wuri guda. Allahu akbar. Mhm. Na'am. Ƙwarai ƙwarai. Mhm, mhm. Na'am.
Hakanan kuma makarantun sun bambanta, mazhabobin sun bambanta.
Ƙwarai haka yake. Ahsant.
Amma kuma duk da shi za su haɗu tare kuma su yi aikin hajji.
Eh. Allah.
To wannan shi kan kanshi wani mazhar ne mai muhimmanci sosan gaske.
Gaskiya wannan ya isa ishara malam. Duk wani mai rigima malam ya isa ya ɗauki darasi daga wannan ɓangaren.
Yawa sosan gaske, sosan gaske. To amma ka ga kuma duk abubuwan da ake na saɓani zaka bayan an gama wannan aikin kuma za a dawo kuma gida ai ta ayyuka na saɓani ma'al asaf.
Inna lillahi. Ah, maimakon can tun da an ga an haɗe baki ɗaya ba wani da wani.
Shine an haɗu shine amma ka gani? To amma zai zamanto ana barin wannan wurin kuma ya zamanto an koma kuma gidan jiya.
A'a, gaskiya wannan.
Saboda dama shaiɗannu ba za su ƙyale ba.
Inna lillahi.
Akwai wanda suke aiki dare da rana wurin ganin cewa kan musulmi bai haɗu ba.
Ah, ka a haɗa kai. Ya Allah.
Shine.
To Allah ya tsare mu da sharrinsu.
Ilahi amin, ilahi amin.
Mhm.
To ga abin da yake cewa Imam Khomeini yana cewa ya muslimil alam al-mu'minina bi haqiqatil Islam.
Allah. Na'am.
Yana wajen ya ku musulmin duniya waɗanda suka yi imani da haƙiƙanin musulunci.
Na'am. Allah. Na'am.
To kaga kenan wurin yana magana da dukkan musulmi ne na duniya.
Ba ɗan wani da wani. Allah gata mana. Mhm.
Shine bayan da muka in ka lura da jawaban Imam mafi yawa za ka samu yana tarkizi ne kan musulunci. Wannan yana nukta ce mai muhimmanci wanda ya kamata a bahasin haɗin kai mutum ya lura da shi kan cewa ana magana ne kan musulunci wanda ya haɗa kowa da kowa.
Allah. Ahsant. Eh. Allah. Eh. Wanda duk yake shaida da kalmar la ilaha illallah.
Ana magana kan wata babbar da'ira ce wadda ta haɗa dukkan musulmi na duniya tare da saɓaninsu na aƙida, tare da saɓaninsu na mazhaba.
A'a. Eh.
Saboda haka mutum ya fahimci wannan janibin sosan gaske.
Gaskiya yana da muhimmanci. Akramakallah afwan kafin ku yi gaba. Wani lokaci irin wannan wasu sai mai ma'ana muna tunani ko kuma muna hangen cewa misali kamar me ke sa irin kawo suna son dole sai sun fitar da wasu. Za mu ce hassada ce misali tunda musulunci ni'ima ne misali tunda ana ciki kowa da kowa.
Na'am.
Amma shi na wane dole sai ya fitar da shi.
Shi ne mummunan fahimta ne, mummunan fahimta ne ga addini.
Me ke kawo irin wannan abun? Cuta ce ko mene? To.
Mummunan fahimta ne saboda in mutum ya fahimci haƙiƙanin addini bayan da za a yi zamanto yana fatan fitar da wani.
Inna lillahi. La hawla.
Sai dai ya yi ƙoƙarin ganin cewa wani ya fahimce shi kamar yadda magabata suka kasance. To saboda haka na'am.
Akramakallah wannan ba ne malam za mu ce ƙiyasi ne za mu yi cewa da Allah yake cewa da Yahuda suna cewa lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara.
Huda au nasara.
Kawai ma'ana sun hassare ta.
Shi ne su
To ne yanzu wannan mai wanda misali wanda yake ganin cewa sai shi.
kusan ya yi kama da su wanda yake da irin wannan ta'assubancin yana ganin cewa kawai su sai 'yan makarantan shi ne za su shiga aljanna.
Gaskiya. Eh. La hawla. Kawai ka tsuke abun kenan.
Sai 'yan mazhaban shi ne kawai ba wanda zai tsira in ba sai matsa.
Eh.
Na'am. Mun sha bayani kan cewa shi in kana son ka tabbatar da wani abu, kai ka ce misali abin da kake a kan shi shine tsira kuma shine shiriya.
Eh. Eh.
Ba matsala sai ka zo da dalilanka.
Ka yi ta yi ahsant. Eh.
Sai ka zo da dalilanka a ilmance, a bisa kan ƙa'idodi na istidlali da sauransu tare da ladubba na tattaunawa da bahasi don ka yi ri'ayan shi.
Eh. Mhm. Ƙwarai. Mhm. Eh. Mhm. A'a.
Ba matsala ba ne.
Ahsant. To.
Ba tare da kuma ka ɓata wani ba, ba tare da ka tuhume shi ba, ba tare da ka ci amanan ilimi ba.
Na'am. Ka buɗe.
Don wannan za ka yi ri'ayansu abu ne mai kyau.
La hawla quwwata. Eh.
Shikenan wanda ya gamsu da bahasin da kake yi ya zo ya bi abin da kake yi.
Na'am.
Wanda kuma bai gamsu ba shi kuma yana da 'yanci ya yi abin da ya gamsu da shi.
Eh ƙwarai. Ahsant.
Amma dai a ƙarshe kowa musulmi ne.
Eh.
Akwai usul wanda suka haɗa kowa da kowa.
Eh sosai.
Asalin tauhidi, asalin nubuwa da ma'ad.
To ni ba su duban su ne kenan malam ina ganin matsalar ko ba su kallon asalin.
To wani lokaci za ka iya cewa ba su kallo, suna ganin kansu ne kamar sun ruhe kansu kawai cikin abin da
La hawla quwwata illa billah.
suka yi imani da shi. Saboda haka ba su buƙatan su leƙa wajen wannan su gani me addakwai.
Hmm.
To ta'assubanci ido ruhe.
To Allah ya tsare mana.
Ilahi amin. To wannan duk wanda yake da irin wannan tunanin bai yiwa ya zamanto ya fahimci bahasin da ake yi na haɗin kai.
Ya. Eh na cewa a haɗo ka tunda hisabi ba gare ka kamar yadda hadisin nan yake cewa menene in mutane suka yi imani suka yi abin nan ba da zakka suka yi azumi suka yi abin nan hisabinsu kuma yana ga Allah.
Ba zai fahimci wannan ba. Shine ba zai fahimci wannan. Shine. Na'am. Na'am. Yana wurin Allah. To su suna ganin hisabin mutane yana wurinsu.
To amma su hisabin su wani wurin Allah.
Su suke musu hisabi, su suke sa wanda suka ga dama aljanna su sa wanda suka dama wuta a fahimtansu.
To Allah wane ɗan kaza ne.
Shine.
To kaga nan Imam a matsayin shi mujtahidi faqih, marja'i na addini, kuma waliyul faqih, wanda ya assasa daula kuma yake jagoranci a kanta akan maka abin nan fahimta na makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam.
To Allah tsare mu. Na'am. Allah. Allah.
Amma yana wajjaha kira ne zuwa ga musulmi na duniya, ba yana wajjaha kira ba ne zuwa ga misali mabiya mazhaban shi ba.
Allah. To mazhabar shi. Allah. Na'am.
Yana magana da duniyar musulunci, watan almu'minina bi haqiqatil islam, wanda suka gaskata da haƙiƙanin musulunci.
Allah.
Haka yana buƙatan gaskatawa.
Na'am.
Watan idan mutum ya gaskata da haƙiƙanin musulunci, to wannan kira ana wajjaha shi ne zuwa gare shi.
Ƙwarai.
Yana cewa in hadu wa tajamma'u tahta liwa'i tauhid wa fi zilli ta'alim islam.
Allah.
Yana cewa ku tashi, ku yi yunƙuri, ku motsa, kuma ku haɗu ƙarƙashin tuta ta tauhidi, kuma ƙarƙashin inuwa na koyarwa na ainihin watan musulunci.
Na'am. Allah. Allah. Na'am malam.
Kaga shi ne wato yana magana shi wannan tuta ta tauhidi wanda muke kira tutan musulunci, wadda kowa na ƙarƙashinta, ba ka iya hidda wani ma daman yana itikadi da shahadatain, ya yarda da tauhidi, ya yarda da nubuwa, ya yarda da ma'ad, ba ka iya hidda shi ƙarƙashin wannan tuta ɗin.
Koyarwa na musulunci. Allahu akbar. Na'am. La ilaha. Ƙwarai haka yake. Ya furta ta. Na'am. Ƙwarai. Allah. Allah.
To su ne yake kira. Kuma ƙarƙashin koyarwa na addinin musulunci, koyarwa na addinin musulunci yana da faɗi sosan gaske. Mun yi bayani kan cewa asasan koyarwa na addinin musulunci ya ɗoru akan asasan 'yan uwantaka.
Ƙwarai haka yake. Ƙwarai.
Kuma 'yan uwantakan nan yawa suna 'yan uwantakan nan yana da haƙoƙi da yawa, kowa yana da haƙƙi akan wani.
Eh, ƙwarai sosai, ayoyin da aka karanto baya suna da yawa. Sosai da hadisai ingantattu. Sosai. Ƙwarai.
To duk wannan koyarwa na addinin musulunci yana buƙatar ya zamanto mutum ya yi imtisali da shi.
Allahu akbar.
Kenan ƙarƙashin wannan tuta ta tauhidi da kuma koyarwa na addinin musulunci, Imamu yana wajja'a wannan kira zuwa ga al'umma kan cewa ya ku musulmin duniya, abin da ya kamace ku shine ku tashi, ku tsaya kyam, kuma ku motsa, kuma ku tattaru ku haɗu.
Eh. Allah. Ƙarƙashin tuta. Allahu akbar. Ya Allah.
Kaga kenan haɗin kai ƙarƙashin wannan tuta ta tauhidi, ƙarƙashin wannan koyarwa na addinin musulunci.
Eh. Allahu akbar. Akramakallah, nan wurin malam afwan, na fahimci malam akwai cike hikima cikin wannan kira ɗin.
Na'am.
Saboda nan misali tun da shi Imam matsayin shi mabiyin makaranta Ahlul Bait, bai ce ba ku taru ƙarƙashin a'imma.
Na'am.
Misali wani zai ce a amma ga Allah, eh, ƙwarai.
Misali kira ne ko zuwa ga mazhaba ko kira zuwa ga wata aƙida misali.
Allah, Allahu akbar.
Yana tunda yana waje khitab ne zuwa ga dukkan musulmi na duniya, to dole yana buƙatar yin amfani da kalmomin da zai haɗa su.
Gaskiya. Allah. Ƙwarai a am.
Wato duk wanda ya ji wannan maganan zai ji da shi ake.
Eh, ahsantum malam. Gaskiya ne.
Akwai wani musulmi wanda zai ce misali shi bai ƙarƙashin tuta ta tauhidi?
Gaskiya babu.
Akwai wani musulmi zai ce bai ƙarƙashin inuwa na koyarwa na addinin musulunci? Babu shi.
Babu malam gaskiya.
Saboda haka zai ji cewa abin ya shahe shi.
Ahsantum malam.
Saboda haka Imamu yana wajjaha su zuwa ga asalin abin da ya kamata ya zamanto sun sa gaba kuma sun huskanta.
Ahsantum.
Yana cewa waqta'ul aidil kha'ina lil quwal kubra an buldanikum wa khaza'inikum at-ta'ila.
Na'am. Allahu akbar.
Yana cewa ku yanke hannayen mayaudara masu ha'inci na ainihin watan manya-manyan ainihin watan ƙasashe masu ƙarfi na duniya wanda suke zaluntan raunana.
Eh. Ya Allah. To. Allah. Ya Allah.
Ku yanke hannayensu an buldanikum, daga ƙasashenku,
Na'am. Eh. Ya Allah.
sannan kuma daga ainihin watan taskokinku na arziki masu yawa.
Inna lillahi. Ya Allah.
Ma'ana ku kasance 'yantattu.
Nan kishin ƙasa za mu ce ko kishin komi, misali al'umma ku zama kuna da hurriya cikin Allah.
Kishin komi da komi. Shi ne ya zamanto kuna da siyada a cikin ƙasashenku, kuna cin gashin kanku a cikin ƙasashenku, kun tsaya da kanku, kuma arzikinku na ƙasanku yana hannunku, ku ke sarrafa.
Na'am. Allahu akbar. Allah ku kuke sarrafa shi.
Ba wai wasu suke zuwa suna sarrafa shi ba, suna abin da suka ga dama da shi.
Ya Allah. Inna lillahi.
Sannan kuma ku kuma kuna rayuwa a cikin talauci da mummunan yanayi.
Ya Allah. Inna lillahi. Allah. Tunatarwa ce wadda to
Shi ne. To kaga kenan wannan shine asalin matsalan musulmi na duniya, saboda suna ƙarƙashin Kafircin duniya da kuma tinkaho da girman kai na duniya wanda ya yi musu mulkin mallaka kun bai gushe ba yana yi.
Istimar gaskiya. Sosai. Sosai.
Ko da unwanin yau a ce misali sun ba da 'yancin kai ga sauran ƙasashe.
Na takarda.
Amma kawai wannan 'yancin kai kawai na takarda ne, kawai na baki ne.
Ya Allah. Inna lillahi.
Amma a aikace za ka samu
Har yanzu dai ana nan gidan jiya.
dubunnan tsarurruka wanda suka tsara wanda natijan shi kawai yana nuna bauta ne.
Eh. Allahu akbar.
Babu abin da ƙasashe raunana, musamman ƙasashen musulmi, ba abin da suka fa'idantu da shi da ƙasashensu da arzikin da adakwai cikin ƙasashensu.
Inna lillahi. Gaskiya. Musamman ma mu Afirka malam.
To wannan kira ne zuwa ga kuma wannan aikin hajjin ya haɗa shugabanni na ƙasashe, masu arziki na ƙasashe, talakawa, maluma, kowa da kowa.
Gaskiya. Allah. Na'am.
Saboda haka yana cewa wa aidu majdal islam, ku yi ƙoƙari ku dawo da girman musulunci.
Allahu akbar. Kaga abin da ka yi imani da shi shine ake kiran ka gare shi.
Wannan shi ne musulunci, shi ne yake ɗaukaka, ba a ɗaukaka a kan shi.
Ƙwarai. Sosai sosai.
So wannan girman da musulunci yake da shi ya yi jagoranci kuma ya haɗu a sassan duniya, mu ya nuna koyarwa na ɗan adamtaka da kuma hanyoyin da ɗan adam zai bi ya kai ga sa'adan duniya da lahira. Wannan abin ku yi ƙoƙari ku dawo da shi. Sai ya ce wa kuffu anil ikhtilafat, ku kame daga ainihin watan wannan saɓanin da addakwai tsakaninku, saboda wannan saɓanin shine matsalan da yake damun ku, shine wal ahwa an nafsiyya.
Shi ke kawo matsalar rarraba.
Hakanan kuma ku daina bin son zukatanku.
Ya Allah. La hawla wala quwwata.
Ka ga duk inda ai zamanto aka yi tarkizi akan saɓani, za a rarrabu, za a ƙi juna.
Ƙwarai.
Sannan kuma duk inda aka koma ana bin son rai, to shikenan an yi nisa da gaskiya, kuma zai zamanto kenan a ƙarshe ba za a ga natija mai kyau ba.
Ƙwarai.
Saboda haka yana cewa fa antum tamlikuna kulla shay.
Allahu akbar.
Ce ko musulmin duniya ku sani cewa kun mallaki duka wani abu. Ana kuna da komai. Ƙasashenku ƙasashe ne masu albarka.
Allahu akbar.
Albarkatai na abinci, albarkatai na ainihin watan arzikin ƙasa.
Ƙwarai.
Sannan kuma kuna da yawa.
Allah.
Wannan duk wanda ya mallaki wani yana da haka nan kuma ƙasashenku suna da girma.
Duk arziki, duk ni'ima ce. Allah.
Akwai ga faɗin ƙasa kuma ga ruwa. Saboda haka kun mallaki komai, kuna da komai.
Allahu akbar.
Kuma mafi yawan ƙasashen musulmi za ka samu cewa matasa ne.
Allah.
Saboda haka suna da komai. Yana cewa i'tamidu ala thaqafatil islam.
Allah.
Saboda haka ku dogara da wayewa da kuma koyarwa na addinin musulunci. Kada ku ruɗu da waɗanda suke ƙoƙarin yaɗa muku wata saƙafa wadda take ba ta musulunci ba.
Allahu akbar.
Kuma tana ƙoƙarin zamanto kun tarbiyyantu a kai, 'ya'yanku sun tarbiyyantu a kai.
Eh.
Kar ku yarda da wannan. Saboda haka ku dogara, ku yarda cewa musulunci shi ne ba wai wani yayi ba ne wanda aka yi wani lokaci kuma lokacin shi ya riga ya wuce. Musulunci a ko da yaushe ainihin wato yana gudana kuma yana tashi. Saboda haka ku dogara da koyarwan shi da kuma saƙafan shi.
Allah.
Yana cewa wa haribul garb wa tagarrub.
Allah. Na'am.
Ku yaƙi ainihin watan yammacin duniya da kuma tunaninsu na yammacin duniya.
Na'am. Allah. Na'am.
Saboda su tunanin nasu shine ma'ana yaƙi da dukkan ma'anonin shi.
Wato ku tsaya da kanku. Eh. Na'am malam.
Ya zamanto kenan kun kare kanku, kun kare al'ummarku daga su tasirantu da irin wannan sakafa ɗin, shi ma kan kanshi bahasi ne mai yalwa sosan gaske.
Eh. Da irin saƙafarsu a nuna musu. Eh. Na'am. Da tsare-tsaren nasu. Eh.
Sannan kuma dole ya zamanto kar ku kasance a mawqifin hujumi a koda yaushe, kuma ya zamanto kuna tallata sakafan ku.
Malam afwan.
Ku ji cewa kuna riƙe da wani abu wanda yake da kima, yake da daraja kuma ya isa ya zamanto ya jagoranci rayuwar ɗan adam.
Ƙwarai. Gaskiya.
Ku zamanto a wannan mustawan kuna da daman ku bijiro da sakafanku.
Gaskiya. Allah. Malam, za mu iya cewa wannan lokaci za a ce an yi walƙiya, ai kamar yanzu ma an fahimci ana nemo su ma, ana ganin wanda suke ganin ƙasashe na musulmi su neme su don su taimaka musu, amma da ƙarshe sai ya zama su suke da'amin 'yan ta'addai, su suke ƙera su, su ba su komi da komi.
Na'am. Shi ne komi yana nan yana bayyana.
An zo a yi yaƙi amma kullum sai abu ya ta ƙaruwa. Misali inda ɗan ta'adda 100 ne kawai lokaci guda sai a ga sun zama 500, 1,000.
Shi ne. Na'am, na'am.
Ka ga ai da mamaki.
Sosan gaske. Saboda haka komi yana ga bayyana kan cewa su hakikatan duk abin da suka zo da shi da unwanin wayewa Hakikatan ba wayewa ba ne. Yana da matsala ga musulmi, yana da matsala ga musulunci, yana da matsala ga tarbiyyar musulunci da koyon addinin musulunci.
Allah.
Hakanan kuma abin da suke zuwa da shi da unwanin su sun zo su ba da kariya, su ba da tsaro, ta tabbata su ne suke samar da rashin tsaro.
Ka gani?
Kuma ta hanyar nan suke yin arziki, kuma suke ɗiban arzikin ƙasashe.
Inna lillahi.
Kuma ta wannan hanya suke raba kan musulmi. Saboda kana cewa waqifu ala aqdamikum, ku tsaya kan ƙafafuwanku, ku tsaya da kan.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Me yasa za ku dogara da su ta hanyar da za ku ga cewa in ba da su ba ku ba kowa ba ne?
Eh. Mhm.
Da yawa suna da wannan tunanin wanda suka tasirantu da tunani irin na Garb, suna ganin cewa in har wannan mutanen in dai ba in dai ba su aka riƙa ba, to ba inda za a.
Eh. Ko an rabu da su. Inna lillahi.
Shi yasa ba su da itimadi da kansu, ba su yarda da kansu, ba su jin cewa su suna iya su yi wani abu.
Allah. Wato kawai ba Allah cikin zukata kenan.
Shi ne alhali ba aƙidan musulmi ba ne wannan.
Wal iyazu billah. Mm.
Musulmi mutum ne wanda yake cike da ainihin waton aƙida na sa rai da yarda da kai da tawakkali ga Allah da izza shine.
Da tawakkali. Na'am. Ƙwarai da son hurriya kuma haka ya kamata.
Saboda haka ku tsaya da ƙafafuwanku.
Mhm, mhm.
Wa hajimu ansafal muthaqqafin adh-dha'ibina fil gharb aw sharq.
Allah. Mm.
Yana cewa masu irin tunanin bogi wanda suke ganin cewa su sun waye, mabiya Garb daga cikinku, su ma ku yi hujuminsu.
Eh. Na'am.
Ma'ana ku bayyana musu cewa tunanin da suke ga kuskuren shi, ga muhimmancin tunanin musulunci da abin da ya kama da hakan.
Eh. Wannan tsarin nasu baya. Ahsantum malam.
Wanda su sun riga sun narke a cikin tunanin Garb, hakanan kuma a cikin watan Garb da Sharq duka sun narke a cikin tunanin, suna ganin cewa in ba da su ba, ba inda zai zamanto kenan an iya tahiya.
Alhamdulillah.
Sannan kuma ba inda za a ci nasara, ba inda za a ci gaba.
Mm. Ahsantum malam.
Ku fahimci cewa yin haka kuskure ne, saboda ku tsaya da kanku, ku yi muwajahan su, ku bayyana musu hakikanin musulunci da koran na addinin musulunci da kuma sakafa da wayewa na addinin musulunci, domin ya zamanto kenan sun ainihin watan tasirantu in masu tasirantuwa ne.
Ahsantum malam.
Kuna nuna min kan lokaci ya sha khairan
Ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi. Saboda haka muna godiya ga ta malam.
insha Allah.
Allah saka. To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu. Za mu tafi, da zarar mun dawo insha Allah za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo, barkanmu da dawowa, sannun ku dai, muna fata alkhairi kuma muna gaisuwa da jinjina ga Alhaji Mustapha Gadon Ƙaya da rera waɗannan baituka dangane da abin da ya shafi shahada ta Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Saboda haka da fatan Allah ta'ala ya girma ladanmu da naku baki ɗaya insha Allah. To malam, bari mu dawo zuwa gare ku a karmakalla, kun ɗauko bayani inda kuke nuna cewa maƙiya ga irin salon da suke bi na nuna cewa musulmi ba su isa kansu ba.
Hayyakum. Masha
Sai tuna mini da wani shi ma da ya yi barazana ko kuma ya nuna da cewa ya ce in ba dan mu ba ko sati 2 ba ku yi.
Na'am.
Misali daga cikin su Garba ɗin misali. Kawai ana tsoratar da su kenan don su ƙara ta'alluƙuwa da su ne kenan ko ya abin ke.
Sosai. Na'am, shi ne. Hakikatan su ba su ɗauke hannunsu ba akan ƙasashen musulmi.
To.
Kuma a ko da yaushe suna tsammanin cewa su har yanzu akwai hanyoyi na samun cin nasara akan wannan ƙasashe. Don ba su iya tahiya in ba da arzikin waɗannan ƙasashe ba.
Inna lillahi. Ah, ya Allah.
Saboda haka babban makaminsu shine ya zamanto sun raba kanun ƙasashen musulmi da al'ummar musulmi.
Ah, eh. Na'am.
Kamar da za mu gani cikin sashen bayanai na shi al-Imam al-Khomeini rahmatullahi ta'ala alaihi.
Mhm. Na'am.
Domin suna me ake cewa suna isti'malin siyasan farriq tasud.
Amfani. To aka maka.
Shine in kana son ka yi jagoranci, to ka raba kanun mutane. Shi ke sai ka ci gaba da jagoranci a kansu.
Allah. Allah. Eh.
Akwai wani masani na abin nan na falsafa da kuma masani na siyasa na Italiya.
Mhm. Mhm. To. Na'am.
Sananne ne, mashhuri kuma daɗaɗɗe, wanda ake kira Nicolas Machiavelli, wanda yana da maganganu sosan gaske, kuma mafi yawan masu bin siyasa na Garb suna akan tunanin shi ne.
Mhm. Na'am. Eh. To. Kawai shi ne matsayin marji'insu kenan.
To za sosan gaske na tunani. To akwai wata ibara da yake faɗi, wanda wannan ibara ɗin kuma har yanzu ita ce maƙiya addini suke amfani da shi akan musulmi.
Suna istifada. Na'am malam. Mhm. Don su samu tasalluɗi.
Hakanan shine kuma abin da su karnukan farauta na maƙiya, wato kenan wanda su yaransu, shi suke amfani da shi wurin cutan al'umma da kuma ɗaukan arzikinsu da abin da ya kamata haka.
Yaransu. Allahu.
Yana cewa shi wannan Nicolas Machiavelli yana cewa afdalu tariqatin li hazimati aduwik an taj'alahu yuqatilu nafsa.
Eh. Na'am. Inna lillahi. Eh?
Yana cewa hiyayyen hanya wanda za ka bi ya zamanto ka samu nasara akan maƙiyinka, to shine ka sanya shi ya zamanto shi kan kanshi ya yaƙi kanshi.
Eh.
Wato kenan ka yi aikin da zai sa maimakon ya yaƙe ka, ko maimakon kai ka yaƙe shi kai asaran makamai da energy da kuɗi da sauransu.
Eh. Ka shagaltar da shi da wani abu kenan. Eh, da kuɗaɗen ka, eh.
A'a, ka samar da wani tsari wanda zai sa shi da kanshi zai yaƙi kanshi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, akarmakallah.
To wannan kana ganin wani makami ne, wani tsari ne, tsarin raba kawuka ne.
Gaskiya. Sosai.
Idan zanto aka raba kan al'umma, to al'umma zai zamanto kenan ta saba da junanta kuma tana adawa da junanta.
Inna lillahi. Sosai.
Tun abin yana ana magana sa'in sa, wannan ya faɗi, ana cece kuce, wannan ya ce kaza, wannan zai kai ana imalin ƙarhi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To.
Zai kai inda shine za a yaƙi juna kuma shi kenan kawai.
Ba wai abin ya tsaya nan ba ne kenan. La hawla wala quwwata.
To su za su zo da wani wannan rabo
Allah, eh, musa'ada.
shine.
To.
To kamar yanzu 'yan ta'addan da suka suka sa a cikin ƙasashen musulmi.
Eh, yawwa, ahsantum malam. Ƙwarai.
Ai ai cikin musulmin ne ko?
Man inna lillahi. Cikin musulmin ne Eh, a samu juhala.
Kuma da sunan musulunci. Su mi za su yi asara ciki? Su ba abin da za su yi asara.
La hawla quwwata.
In ma kun kashe wannan 'yan ta'addan, 'yan ƙasar ku ne kuka kashe, kuma kun musulmi ne ko kuma cikin wasu ƙabila ne.
Ah. Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Malam, wannan akwai makirci ciki.
Su ba abin da za su yi asara.
Ko a tuhumi wasu ƙabila da.
In ma ka gansu sun zo da wujud ɗinsu da kansu da gangan jikinsu, to sun zo ne don su gwaggwada ga yanda za a yi.
Eh. Ah, su ƙara ba da horo.
Amma su ba su shiga gaba, ku za ku shiga gaba ku abin da za ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma kuma lokaci guda suna muku zagon ƙasa.
La hawla
Ba ku iya ganewa ta ina ne ake samun nasara kanku, ta ina ne ba ku nan kuna samun nasara don sakamakon abin da suke.
Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda haka wanda ya samar da nizami da kuma system na ta'addanci, bayan da za a yi zamanto kuma shi ne zai kawo ƙarshen wannan al'amarin.
Eh. Shi ne zai gaskiya.
A ce wai shi ne makomanka, shi ne madogaranka.
Tunda shi haja ɗin shi ce.
Yauwa, buƙatar shi ce kuma ma dama buƙatar shi ba za ta yanke ba.
Tana tahiya. Eh.
Kenan wannan barnamij ɗin yana nan.
Allah. Shi kuma yana wata duniya ma ko da ma wa za a kashe ya, to shi yana gefe.
To shi ne dama. Yauwa. Shi ne. To ba yau ba suka yaƙi ƙasashen musulmi, kuma ba yau ba suke yaƙin su, kuma ba su gushe ba suna yaƙin su.
Inna lillahi.
Ma dama akwai maslahansu da manafi ɗinsu a cikin wannan ƙasashen.
Akwai matsala malam. Yanzu matsalar ma ita ce shi ne malam.
Na'am.
Su wanda aka sani kuma sai a cilasta a ce a yi sulhu. A zo a yi sulhu da 'yan ta'adda.
Oh, shi wannan wani bahasi ne. Shi wannan hanyoyin da mutane suke ganin cewa za su bi su yi maganin ta'addanci yana da yawa.
Kai, abin malam abin ya cakuɗe malam.
Kowa na ba da mahangan shi ne. Ya dangance ainihin watan abin da aka gwada aka ga kuma yana ci. Shi ne. Amma in ya ci kenan.
In ya ci, in ya ci.
Amma abin da yake shi ne, shi ne, shi ne.
Ai wani lokaci sai a yi ta sulhu kuma ba gobe kuma sai ka ji sun ɓulla wani waje.
Saboda mafi yawa abun da adda kwai, munafunci yayi yawa.
La hawla wala quwwata.
Ko waɗanda kamar zuwan da nan Imam gaba cikin bayanin Imam zai ishara kansu.
Na'am.
Waɗanda su sun tasirantu da Garba kuma yaransu ne, karnukan farautansu ne.
Eh. Inna lillahi. Eh.
Su waɗannan bai yiwuwa a ce da su ne kuma za a ɓata barnamiji ɗin Garba.
La hawla wala quwwata.
Wasu suna nan.
Ha?
Su suna ba da itilat duk zaman da kuka yi suna ba da bayanai.
Tunda suna, eh, suna suna faɗi. Inna lillahi.
In aka ce ai wani aiki mai muhimmanci ba su yi zagon ƙasa.
Ba za su, eh.
Za su kawo saɓani, za su jefa maganganu da za su raunata mutane gwiwa.
Kai, akwai matsala malam.
Akwai matsaloli. To yana buƙatar musulmi su tashi.
Lalle mun
Don bayanan da Imam yake masu tsada ne sosan gaske kuma sun jima sama da shekara 40.
Gaskiya. Gaskiya.
Amma har yau muna ganin cewa matsalolin musulmi su dai ne matsalolin da suka gada har yau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin da ya rage kawai in dai ba su suka yi maganin wannan matsalolin ba wanda zai musu maganin shi.
Ah, in dai ba su musulmi suka ji cewa kai abin nan ya isa haka.
Shi ne. Shi ne. Bayan da za a yi. To saboda haka yana cewa wasta'idu huwiyatakum. A ce wannan shakhsiyar ku, wannan huwiya taku, ku maido ta.
Allah.
Watan ku musulmi ne, ku ‘yantattu ne, Ku masu izza ne.
Ƙwarai.
Kuma lazim ne zamanto kun tsaya da ƙafafuwanku, ba sai kun dogara da wani ba, ku maido da wannan izzar taku.
Na'am malam.
Ka gani. Saboda haka fa ansaful muthaqqafin al-ma'jurin anzalul ma'asi bi shu'ubihim wa buldanihim. Ce masu bogin tunani wanda suka ruɗu da tunani irin na Garba, na maƙiya addinin Musulunci, sun saukar da musibobi sosan gaske akan ainihin watan al'ummansu da kuma ƙasashensu.
Inna lillahi.
So da su ne ake amfani wurin yaudaran al'umma, da su ne ake amfani wurin cin amanan al'umma, da su ne ake amfani wurin ɗiban arzikin ƙasa.
Ke. La hawla wala quwwata. Inna lillahi.
Duk wani barnamij da suke da shi, duk wani tsarin da suke da shi, ta hanyar su ne ake zuwa da shi.
Eh. Gaskiya.
Bayan da za ka yi sun gaya magana wanda zai amfani al'umma.
Akwai matsala. Wadda zai a ce a haɗa kai ko
Kullum maganganun su da suke maganganun suke kawo saɓani da rigima tsakanin mutane da fitintinu, ko kuma sare wa mutane gwiwa ta yanda ba su ji su suna iya su yi wani abu.
Allah. Inna lillahi. A'a. Eh, maimakon a tashi a yi tsaye sai su samu tsoro.
Ta ku ba ku iya, ko da shi musu ku ba ku iya, ku ba za ku iya ba.
A dankwafar da mutane. Inna lillahi.
Wannan ai ba za ku iya ba, dole sai in dai ba da Garba ba ku iya komai.
Ah, eh. Ba za ku iya ba. Makalla. Aha.
Za su riga musu suna ganin gwada musu a koda sukan cewa su ba su iya, su ba su isa ba.
La hawla wala quwwata.
To wannan alamomi ne wanda kana iya ka gane waɗannan mutanen.
Ah, alamun da ake gane su suna ma waje aiki ta yiwu wasu ba su sani ba kuma saboda abin ya tsara ya shige su.
Kuma kana jin bayanansu shi ne, shi ne. To sa su ake. To kuma al'asaf shi ne wasu kuma su ne suka riƙa a matsayin jagororinsu wanda kuma za su ba su mahuta.
La hawla wala quwwata. Lalle.
Da yasa matsalolin ƙasashen musulmi, musamman ƙasashenmu na Afirka, suna da wahala sosan gaske.
Kai. Astaghfirullah. Malam ma. Ha? In dai ba tashi aka yi ba.
To shi ne. To saboda haka ko da suna neman yaya za su samar da wani dama wanda zai ba su daman shigowa ƙasashen musulmi.
In ƙasa ce aka ga cewa kuna so ku sabka, to ya za a yi a ƙulla sharri cikin ku.
Shi ne. Shi ne. Da banganu daban-daban da hanyoyi daban-daban suna ƙoƙarin su nuna akwai matsaloli a ƙasashen musulmi ba wanda zai ba su daman su shigo. Kuma in suka shigo ta kansu ne za su yi, ba wai ta ƙasashen musulmi ba.
Inna. Eh. Allahu.
Ba ta yanda za a yi wani ya zamanto shi ne zai zo maka wai ya gyara maka, a'a.
Ya gyara maka gida sai ce to shi kenan na koma shiga.
Har waɗanda wasu har a sauran ƙasashe na Sharq wanda sauran musulmi suka runguma a matsayin su ma za su ba su dama ko za su zo musu da mahuta.
Eh.
Su ma suna neman amfanin kansu ne.
Da ƙarshen kuma eh.
Shi ne. Na'am, zalunci ne na wannan ya yi yawa, na wannan ya yi sauƙi. Saboda haka mutum zai ta inda ya yi ɗan jin sauƙi shi ne.
A khaffa. Ya ga algata mana.
Amma dai a ƙarshe duk zalunci ne saboda kowannensu yana tinkaho, yana ganin dole sauran ƙasashe zamanto ƙarƙashin shi ne.
Eh.
Ba zai yarda wata ƙasa ta yi daidai da shi ba ko ta ɗara shi ba.
Ah Allah. Ya Allah.
To saboda haka ko da su suna ganin su jagororin duniya ne, kuma dole kuma ya kasance kana tare da su, kuma ya kasance kenan a yaƙe ka.
Hamayyar da ake kenan. To. Ba jin kunya ba tsoron Allah.
In ka ce kana son kai ka samu 'yancin kanka, ka tsaya da kanka, to lallai za a yaƙe ka. Ka zamanto dole ka shirya ma yaƙi.
Ka shirya. Inna lillahi.
Yaƙi kuma da dukkan nau'o'in shi. Kuma mafi haɗarin shi yaƙin ƙwaƙwala shi ne.
Sauko ba nau'i guda. Yaƙin ƙwaƙwalwa shi aka fara yi.
Da yawa in ana irin wannan magana wani zai ɗauka ko za a kawo musu hari ko kaza.
Mm.
Harin da za a kawo na yaƙin ƙwaƙwala ya yi tsanani fiye da ainihin watan yaƙi na makamai.
Na, aha. Inna. Ga abin da ake faɗi amma a yi ta yaƙan mutane.
Shi ne, shi ne. An yaƙi mutane ta yanda ba su taɓa haɗa kansu ba, ba su taɓa yarda da junansu ba, ba su taɓa haɗuwa su yi aiki tare ba.
Mm. La hawla quwwata. Mm. Eh, babban matsala kenan.
To kaga kenan yaushe za su yi?
In dai ba za a aiki tare ai ka ga kowa da nashi barnamiji kenan.
So shi ne. Saboda haka to da kansu ne za su biya wa maƙiyansu buƙata.
Inna lillahi. Sannan sai su zo.
To mal asaf wannan yanayin da ake ciki kenan.
Ta Allah ɗaya.
Saboda haka yana cewa fa in lam tattahidu, idan har kenan ba ku haɗa kai ba ya ku musulmin duniya, wa lam tatamassaku daqiqan bil islam as-sahih, in kun ba ku yi riƙo ba da ainihin watan musulunci wanda yake ingantacce, to fa sayanzilu bikum ma nazala bikum hatta al'an.
Eh. Mhm. Na'am. Mhm. Mhm. Inna lillahi.
To zai kasance a kanku, zai sauka a kanku abin da ya sauka kanku har zuwa yanzu wannan lokaci. Ma'ana yanayin da kuke ciki ba za ku yi ta ciki ba.
In. Ba za a yi taɓa hita ba.
Kenan ba za a ga canji ba.
Inna lillahi.
Wannan mulkin mallakan da kuma zaluncin da kuma danniya wanda ake muku to zai saura. Shi dai ne kawai.
Inna lillahi.
Ba ku da wani hanya illa kawai ku haɗa kanku, ku yi riƙo da koyarwar addinin musulunci ingantacce, sannan kuma ku tsaya da kanku. In ku ce kuna buƙatan siyadan kanku, kuna buƙatan 'yancin kanku, kuna buƙatan izzan kanku.
Ƙwarai.
Ku za ku tafi da al'amuran siyasanku da kanku.
Ƙwarai.
Ku za ku tafi da al'amuran tattalin arzikinku da kanku. Ku za ku riƙe al'amarin tsaronku da kanku.
Allah gata malam.
Shi ne kawai mahuta.
Ba wai a leƙo a gaya muku ba.
Shi ne shi kuma hakan ba zai samu da sauƙi ba.
Gaskiya.
Bayan da za a mutum ya samu 'yanci yana zaune ko yana kwana.
Yana zaune. Eh.
To dole sai ya tashi.
Akwai buƙata a motsa.
Shi ne.
Gaskiya ne.
To saboda haka yana cewa inna hadha asrun yanbaghi an tudi ash-shu'ub fihi at-tariq li ansafi muthaqafiha.
Na'am.
Ce wannan zamani ne wanda ya dace zamanto kenan al'ummu masu neman 'yanci ya zamanto sun haska kama waɗanda suke ganin cewa su sun tasirantu da tunani irin na Garba. Su haskaka musu. Tana ya wasunsu an yaudare su ne, an ruɗe su ne.
Allah.
Ko wasunsu ba su ga haƙiƙanin sakafan musulunci ba da kuma haƙiƙanin ma'anan musulunci. Da yawan sun jahilci musulunci.
Tun da faɗi ake dai ba taɓa ganin PLA aiki a ƙasa ba.
Shi ne. Shi ne. Da yawa an tsoratar da su.
Tun da ba a bar musulmi aka ga tafiyarsu ba.
Shi ne. Sosai. Da yawa kuma an tsoratar da su game da musulunci.
To.
Kamar yanzu irin yanayin da ake cikin cewa musulunci addini da an ce maganan musulunci to kawai hankalin maganan ta'addanci ne.
Inna lillahi.
In ka ji kabbara ma kawai ana cewa ko wani abu zai faru ne tana yiwa misali.
Ƙwarai, an kuma sosai haka yake malam.
Haka suke ƙoƙarin su gwada ma duniya kan cewa addini ne wanda ya kamata a guje shi, a ji tsoron shi.
Ko ana ganin abu ne ba ci gaba.
Kenan yaushe wani zai zo ya ta haƙiƙi ya fahimci menene?
Inna lillahi. Gaskiya. In dai ba Allah ba ya
Na'am, an samu waɗanda suke neman shari'a wanda ba su yadda ba wani ya musu shifta ba ya gaya musu cewa wane ba daidai yake ba kaza kaza.
Allah ya shirya ta. Eh. Kaza ne.
Su da kansu sun zo sun yi bincike
Eh. Eh, sai ya gane.
sai su gane cewa duk abin da ake jingina musulunci da musulmi ba haka ba ne.
Allah, Allah.
Wannan kuma shi ya zama dalilin shiryan shi.
Mm, gaskiya.
Ana samun haka amma nadir ne sosai.
Eh, ana samu. Suna da wahala kuma.
Eh. Saboda haka yana cewa wa tunqidhuhum, saboda haka zamanto kun cece su min dhawban, min adh-dhawban wa dha'f amama ash-sharq wal gharb.
Ya Allah. Na'am.
Ya zamanto kun tsamo su daga ainihin watan narkewa a cikin da kuma yin rauni a cikin al'amarin sharq da kuma garb. Yana cewa fal yawm yawma harakati shu'ub.
Allah.
Ce wannan rana rana ne na ainihin watan motsawan al'ummu. Wa hiya al-hadiya man kana yuhdiha min qabl.
Allah.
Kuma ita ce wadda take shiryar da wanda da yake ganin cewa shi shine yake shiryar da ita. To saboda haka al'umma ta holka, ta fahimci haƙiƙaninta, ta fahimci hanyanta. Saboda haka abin da ya rage illa kawai zamanto ta kama hanya. Yana cewa i'lamu anna qudratakum al-ma'nawiyya tafuqu kull al-qudarat. Ci kuma ku sani ƙudurar ku ta ma'anawiyya, watan ƙudura ta imani da yaƙini da alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ta ɗara dukkan wata ƙudura.
Eh. Ta musulunci. Na'am. Allah.
Kenan musulmi in har ya zamanto irin musuluncin ga da yau Garba suke ƙoƙarin su yaɗa a cikin ainihin watan musulmi, watan musuluncin da bai damu da ma'anawiyata ba.
So wai wai. Eh. Eh, ƙwarai.
Kai dai sunanka musulmi, zahirinka musulmi, amma abin da kake yi bai da alaƙa da musulunci.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Baka ginu ba ma'anawiyan, baka ginu ba ruhiyan ba.
Inna lillahi.
Saboda haka ba abin da kake ɗabbaƙawa na koyarwa na addinin musulunci.
Akramakallah a nan ko zai ku ƙara bayani.
To irin wannan musulunci ba barazana ba ne gare su.
Eh, na'am.
Na'am.
Ma'ana ma'anawiyan kamar ko za ku ɗan ƙara bayani.
Shi ne ma'ana abin da zai ƙarfafa ruhin ɗan adam.
Wato ka haɗu samun alaƙa tsakaninka da to na'am.
Alaƙan shi da Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar ɗabbaka koyarwa na addinin musulunci.
To na'am.
Wannan janibi yana da muhimmanci. Yau musulmi a gare mu wanda za a ce shi musulmi ne amma bai ɗabbakawa.
To eh.
Kenan musulmi ne kawai shi ya sunan shi musulmi, ya tashi a gidan da musulunci ake yi amma ba abin da yake ɗabbakawa na koyarwar addinin musulunci.
Allah.
Ya tasirantu da garb, ɗabi'un shi da al'adun shi da saƙafan shi da komai irin na garba ne.
An yi mai kamfen ya shige shi.
Kawai dai shi sunan shi musulmi ne.
Inna lillahi.
Sha'anin da yawa daga cikin ƙasashen musulmi jagororinsu, har ma ƙasashe na Larabawa, za ka samu cewa sun yi tasirantuwa da garb, da Amerika da Isra'ila.
Eh, Garba kenan malam.
Shine watan ƙasashen yamma kenan.
Su ne ƙasashen a Turai kenan.
Eh, saboda haka su sun yi tasirantuwa da su kuma suna bin ɗabi'ansu ne. Tana yiwa shigansu ne kawai za gani shiga ne na Larabawa ko na musulunci, amma abin da suke yi ayyukansu bai da alaƙa da musulunci.
Eh. La hawla.
Da su ake cutar musulunci, da su ake zaluntar musulmi.
Inna lillahi.
Kuma su da su ake haɗa kai ana ɗiban arzikin ƙasashensu kuma ana zaluntar al'ummarsu.
Ya Allah. Ya Allah. Inna lillahi.
Saboda haka wani irin musulunci ne wannan?
Gaskiya.
Kenan akwai matsala.
Kuma a riƙa cewa ƙud da ƙud.
Shine. To saboda haka bai yiwuwa, shi yasa duk wanda zai tsaya ya ce yana son ya yaƙe waɗannan mutane, yana son ya tsaya da kanshi, to kawai ba wai maganan baki ba ne fa.
Gata malam.
Yana da jan aiki gaban shi.
Gaskiya.
Saboda baka da alaƙa da Allah Subhanahu wa ta'ala ba za ka iya ka tsaya gaban waɗannan mutanen.
Dogaronka da Allah, na'am.
Shine. Babbar ƙudurar da za ka dogara da ita bayan ƙuduratin ainihin wato maddi, to kana buƙatan ƙudura ma'anawiyya.
Eh. Mhm. Ya zama duk wani abin inda da hali wani makami na kariya.
Shine. Ba za ka gafala ga wannan ba.
A yi ƙoƙari a.
Na'am, wani lokaci wani zai ce ɗauka cewa kenan kana nufin kawai mutum ya shirya imani da alaƙa da Allah kawai wannan ya wadatar. A wannan kaɗai bai wadatarwa.
Na'am malam.
To kana buƙatan janibin yawwa shine ilimin da suke da shi na teknoloji kana buƙatan ka san shi kai ma.
Eh, kana aiki, kana da alaƙa da Allah za a zo a mamaye ka. Mhm. Eh, yauwa. Ah, akarmakallah.
Eh mana.
To ba wai in shige ɗaki ba.
Yanzu misali yaƙin da aka yi na kwana 12 ya nuna ƙudurar nizamin musulunci shine yawwa yanda za a iya tada makami daga inda ake so ya je inda yake.
Kwana, eh, ƙwarai. Sosai ga ko ana ta addu'o'i ana ta abubuwa amma bai isa ba. Ya je ya dira gidan maƙiya.
Wannan in ba ka da teknoloji ta za ka iya ka haƙaƙar da wannan?
Gaskiya. Ah, gaskiya malam.
To saboda haka shi kuma yana buƙatan ya zamanto tare da wannan kuma akwai imanin.
Allahu akbar. To ba wai ɓangare guda ba ne.
Shine ba kawai ya zamanto mutum yana taƙama ne kawai da ƙarhin shi ba da yawan shi, wannan kaɗai bai wadatarwa.
Mhm. Maƙiya malam.
Shi alaƙa da Allah Subhanahu wa ta'ala shine babban ƙudurin da ya kamata mutum ya dogara da shi bayan wannan.
Idh ja'ukum min fawqikum wa min tahtikum.
Ahsantum, ka gani.
Inna lillahi.
To shine Imam nan wurin yake ishara kan cewa i'lamu anna qudratakum al-ma'nawiyya tafuqu kull al-qudrat.
Min tahti arjulukum. Mhm.
Ba wata ƙudura wadda take iya ta tsaya gaban wannan ƙudura ɗin.
Mm.
Saboda ku kuna da Allah, su ba su da Allah.
Wa a'iddu lahum mastata'tum ya Allah.
Shine. Saboda haka kuma kun yi tanadin abin da kuke iya tanadi na ƙarhi, to ya haɗu da wannan ma'anawiyata ɗin, to bayan da za a yi zamanto sun samu nasara a kanku.
Wato malam idan na fahimci bayanan nan na Imam, kamar yana ta bayani ne akan yadda musulmi za su samu hurriya, su samu 'yancin kansu, su samu izzar duniya da lahira.
Shine. Na'am, shine.
Na'am.
To shi yasa musulminmu wanda suke neman 'yanci kar su ɗauka cewa kawai shi samun 'yancin nan da kuma yin nasara akan maƙiya kawai ya dogara ne da makamman da suke saye ko kuma koyarwan da suka ba runduna misali ko a'a.
To. Ko makamin ma yanzu da ake saida kuma jiya ka a baka tsofaffi an dai.
Eh, shi kar su ɗauka kan cewa wannan kaɗai ne. In dai ba su da wani alaƙa da Allah, to al'amuransu ba zai ta yi ba.
Eh. Na'am.
Dole suna buƙatar ya zama suna da alaƙa da Allah Subhanahu wa ta'ala.
Wasu an gama shekaru.
Wannan kuma ana samun shi ne ta hanyar ɗabbaka koyarwa na addinin musulunci.
Na'am.
In kuma an aje koyarwa na addinin musulunci gehe don da kuma ana musulmi, to don abin da aka yi tanadi na ƙarfi kuma bai da wani tasiri.
Mhm. Biyu ake haɗa kenan malam.
Biyu ake haɗa. To shine yake Imam yake cewa wa bi adadikumul baligh miliyar insan.
Na'am. Allah. Mhm.
Hakanan kuma da adadin ku wanda la'akalla kun kai miliyar adadin ku musulmi.
Mm. Allah a wancan lokaci.
Kenan in ya haɗu
Ya Allah.
da wannan ma'anawiyat ɗin, ga ma'anawiyat, ga adadi kuma ga tanadi, to za ku yi nasara.
Allah. Eh. Na'am. Allah.
Wa bima tamlikunahu min khaza'inin ta'ila. Hakanan da abin da kuma kuka mallaka na arziki.
Mhm.
To ƙasashen musulmi akwai arziki wanda yau inda kansu haɗu ne, to za su zamanto kenan kuwa ta farko na ainihin watan tattalin arziki nan shine.
Allah. Ƙwarai. Gaskiya. Ƙudurar duniya ta dawo gare su. Inna lillahi.
Amma kansu ba haɗe yake ba.
La hawla wala.
Saboda haka bayan da za su zamanto sun samu wannan ƙudura.
Mm.
Saboda haka in har kuka samu wannan qadiruna ala tahtimi jami'al qudrat, ba wata ƙudura da za ta tsaya gaban ku.
Eh.
Zai zamanto kenan kuna da ƙudura na kurusa duk wata ƙudura da za ta tsaya gaban ku. A ƙarshe yake cewa unsurullaha kay yansurakum.
Mm. To awwala.
Ku taimaki addinin Allah Subhanahu wa ta'ala saboda Allah ta'ala ya taimake ku.
Sharaɗi ne ke. Inna lillahi.
Watan bai yiwuwa ya zamanto kana son ka samu 'yanci. Yanzu misali wasu musulmin tunanin da yake suna son su samu 'yanci, suna son tsaya da kansu, amma kuma ba abin da ya dame su da addinin Allah.
Eh. Su zauna, eh. Mhm.
Ko da ko su musulmi ne, suna sallah, suna azumi, amma in ka kawo musu maganan ɗabbaka nizamin musulunci ba son wannan magana.
To. Mhm. Eh. Inna lillahi. To akwai matsala.
To saboda haka bayan da za a yi taimakon Allah kuma ya zo.
Kai inna lillahi akarmakallah.
Saboda in tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum.
Yansurku. Eh, ƙwarai.
Inna lillahi.
Yani in har baka taimaki addinin Allah subhanahu wa ta'ala, bayan da Allah zai taimake ka?
Malam, ya ne taimakon addinin Allah kenan?
Taimakon addinin Allah shine na farko fahimtar addinin Allah subhanahu wa ta'ala.
To aka na'am.
Saboda shi addinin Allah ta'ala ba a yin shi akan asasin jahilci.
To ɗai kenan.
Ka san addinin Allah subhanahu wa ta'ala, ka yi ilimi cikin addinin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ka yi aiki da iliminka kuma tsakaninka da Allah.
Na'am. Eh.
Sannan ka yaɗa addinin Allah subhanahu wa ta'ala saboda Allah. Sannan ka yi difa'i ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala saboda Allah.
To. Na'am.
Wannan ko da duk abin da ka mallaka, abin da yake cikin ikhtiyar ɗinka, cikin ƙuduranka.
Wato difa'i shine na'am. Na'am.
Shi saboda haka in ka yi haka nan, to ka taimaki Allah subhanahu wa ta'ala, ka taimaki addinin Allah subhanahu wa ta'ala.
Kariya. Na'am.
Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala shi kuma zai taimake ka da wannan shara kai ka yi naka, to ka jira kuma taimakon Allah.
To kai kayi naka wazifa ke. To na'am.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ce wa kana haqqan alaina.
Nasarar mu'minin.
Saboda haka wani abun nan ba shakka in har an taimaki addinin Allah subhanahu wa ta'ala baya saba alƙawali.
Ba.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukan ma kanshi wajibi ne a kanshi ya taimaki musulmi, ya taimaki musulunci, amma da sharaɗin musulmi ya zamanto su ma sun taimaki addinin Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya.
To wannan shine. Saboda haka kar a gafala da wannan janibin. Ƙasashen da ke neman kansu 'yanci, ƙasashen musulmi da suke neman su, shine kada su gafala da wannan janibin.
Ka amanta da.
Babban janibi ne mai muhimmanci sosan gaske. Ɗabbaka addinin, sanin addinin musulunci da ɗabbaka shi. Kada su bari waɗanda suke maƙiya na addinin musulunci su yi musu barazana ko su tsoratar da su game da addinin musulunci ko game da tsarin addinin musulunci.
Eh, na'am. Sant.
Su tsaya su fahimci addini da kansu, suna da hankali.
Wato ba da nasara malam tana nan cikin ɗabbaƙa shi karanta wata addini ɗin.
Shine, shine. Na'am. To shi yasa duk sa'ayinsu shine ya za su yi su gurɓata fahimtar addinin musulunci. Ya zamanto maimakon ta'arifin addinin nan, Imamu ya magana kan daƙiƙan bil islam sahih.
Inna. Oh. Ƙwarai sosai.
Ko gane al-islamu sahih ko kuma al-islamu al-asil al-muhammadi.
Na'am.
Su sun zo da wani musulunci kuma sun yi ta'arifin shi, sun ce wannan shine musulunci, kuma abin da suke son mutane su fahimta kenan.
Shaiɗanu kenan. Eh.
Kenan kai in baka san menene haƙiƙanin musuluncin ba, in ka ɗauki ta'arifin su ba za ka kai ga natija ba.
Ka za ka riƙa jin ma kumiya kana jin ka bayyana kanka ma kai musulmi ne.
Shine yawa. To shine abin da ya samu da yawa daga cikin 'ya'yan musulmi a yau, wanda wasu suna jin kunya su yi shiga irin na addinin musulunci kuma su bayyana cewa su musulmi ne, ko kaga suna ayyuka irin na addinin musulunci.
Misali kamar eh. Inna lillahi. Ko sai wasu kalmomi ma gaban wani discourse ko wani bayani.
Shine, shine ko ma na su yi difa'i ma kansu ne ba su iya yi.
Eh, su ma dubai. Ya Allah.
To don sakamakon wannan ta'arifin ne da aka yi. Saboda haka wasu musulmi kar su gafala da wannan janibin, ya zamanto 'ya'yansu ba su san musulunci ba kuma ba su san sakafin addinin musulunci ba.
Na an nuna musulunci ta'addanci ne. Eh.
Babbar darba ce za su wajjaha ga shi musulunci ta hanyar su kan kansu.
Inna lillahi wa inna. Wato darba wani duka kenan.
Shine, shine kenan rusa ainihin watan addinin kan kanshi ne, saboda su misali matasa wanda za su tashi su za su riƙe ragaman al'amura nan gaba.
Inna lillahi. Eh.
In ba su samu tarbiyya ba na addini, in ba su san koyarwa na addinin musulunci ba, ta yaya zai zamanto?
Inna. Gaskiya.
To don an ɗauke su an sallama ma Garba, sun sa musu tunaninsu.
La hawla. Wato ƙwaƙwalansu eh.
Shine sadaka su za su zo kawai.
Na'am.
Wannan yaƙin da suka yi yana da tsanani sosan gaske, ya yi ma yaƙi da za su yi wannan na kawo hari na makamai.
La hawla wala quwwata. Lallai abin akwai buƙatar aiki ba ƙarami ba.
Ai mana. To shi yasa Al-Imam Al-Khomeini akwai bayanin da yake yana cewa kada ku bari sai 'ya'yanku sun kai jami'a sannan ku ce za ku sa musu tunani na addini ko ku ba su koyarwa na addinin musulunci.
Alhamdulillah. Inna lillahi.
Ya ce lokacin kun makara.
To. Tamma.
Shine kenan tun ana primaire, tun primary ya kamata ya zamanto kenan, tun ibtida'iyya ya zamanto yaro ya san addini, ya ginu akan addini, aƙidan shi ya ƙari game da addini.
Inna lillahi. Eh. Tun farko eh. Inna na'am.
A wannan lokacin duk inda ya kai ba wani wanda ya sai juya shi.
Eh. Amma da ya je jami'a sannan ya ce
Shine bayanan da a'imma alaihimus salam suke ce mana alaikum bil ahdath
salam. Eh. Eh ƙwarai.
fa innahum asra'u ila kulli khair.
Sosai.
Ka gani? Saboda haka kar ku bari maƙiya su riga ku akan 'ya'yanku.
Shaiɗanu.
In kun yi haka nan to ku hakikatan ku ne kuka rusa addini da kanku. To saboda haka ya zamanto musulmi sun halka.
Inna
Wannan hakikatan kira ne wanda Imam ya wajaha zuwa ga musulmin duniya, kuma ya kamata a yi nazari a kan shi, a yi tadabburi a kan shi, kuma Yau muna iya ganin mahuta ne ga ainihin watan matsalolin da duniyar musulunci yake fama da shi.
Gaskiya ne. Irin wannan jawabai. Sosai.
Fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa kan musulmi, ya ba su nasara akan maƙiyansu.
Amin malam. Ilahi amin malam.
Insha Allah. Muna nuna min kamar lokaci ya.
Malam, muna godiya sosai. Eh, ƙwarai, ana muna ishara lokacin tafiya hutu ya.
Insha Allah. Allah ta'ala amfana da mu.
Insha Allah, Allah biya.
Ahsantum.
To masu kallo, sakamakon lokaci ya sake kawo jiki na tafiya hutu, za mu tafi domin da insha Allah za mu buɗe layi domin ba da taku gudunmawa. Tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya yi magana. Ku dakace mu. To alhamdulillah, masu kallo, mun sake dawowa. Muna fatan kuna kusa domin turo saƙuna, tambaya ko neman ƙarin bayani. Insha Allah za mu karanta sai ya zama mun ji abin da kuke ɗauke da shi insha Allah. To akramakallah, bari mu dawo zuwa gare ku. Wannan bayani wanda Imam ya yi ko kira ya zuwa ga al'ummar musulmi. Ina me ake cewa? Ina ma a ce a yi aiki da shi wanga zamani da ake ciki, tunda wancan lokacin ta yiwu abin ya zama a khaf. Amma yanzu gashi matsalolin cikin ƙasashen musulmi sai ƙaruwa suke.
Shi ne.
Wato irin fitintunu da ake haɗa ma tsakanin su musulmin da kasu don su riƙa cin juna suke nan, magana wancan mutumin suke aiki da ita wanda kuka faɗi.
Shi ne, Shi ne hakikatan siyasan shi wannan Nicola Machiavelli.
Ta rarraba kawuna.
Abin da yake faɗi a shi ne hakikatan musulmi an wajjaha maimakon zamanto sun haɗu sun huskanci maƙiyansu wanda shi bai bambanta tsakaninsu.
Eh.
Bai bambanta wannan ɗan shi'a ne ko wannan ɗan sunna ne ko wannan mazhaban shi kaza ne ko wannan ɗariƙan shi kaza ne. Don bai bambantawa, kawai yana kallon musulmi ne.
Ba ruwan. Inna lillahi.
Maimakon zamanto su sun haɗa kansu wurin muwajahan wannan, sai zamanto tsakaninsu
Eh. Inna lillahi.
suke cin junansu.
Kowa yana ganin wane ne ya tsare mishi wuri ko ya hana shi ya samu jama'a.
Shi ne, shi ne. Kowa na ganin shi ne matsala, wane ne matsala, kuma wane nan musulmi ne ba wai shi ne.
La hawla. Inna lillahi. Amma asalin abun maƙiya ne.
Wato an kauce ma asalin mas'ala an koma zuwa ga wani abu daban.
Inna lillahi.
Shi ne abin da muka taɓa bayani kan cewa mutum yana ɗaukan wannan a matsayin ma'auni
Eh.
musamman a aikin amaliya na abin da suke kira ad-da'awa al-islamiyya ko kuma al'amalul Islami. Duk wani kira wanda zai kasance hadafin shi shine wajjaha musulmi sashen su zuwa ga sashen su. To wannan kira ɗin ko mutumin ya sani ko bai sani ba, ba kira ba ne na musulunci.
A duk wanda zai sa ka ka ɗan uwanka shine takobinka a kan shi.
Shi ne. Shi ne ya zamanto za ka fuskanci ɗan uwanka musulmi ne ta hanyar zage-zage ko tuhume-tuhume ko yaƙi ma.
To.
To, to wannan da'awan ba na musulunci ba ne.
Maimakon waje. Maimakon in je waje in shigo da wasu musulmi wanda ba su musulunta ba.
Shi ne, shi ne saboda shi musulunci ya nuna innamal mu'minuna ikhwa.
Allahu akbar. Na'am, ƙwarai.
Sannan ya ce ruhama'u bainahum.
Sosai haka kaga siffofin Ƙur'ani yadda ya faɗi.
To saboda haka bai yiwuwa ya zamanto su ashidda ne tsakaninsu. Wani yana neman ya kawar da wani.
Akramakallah. Lalle waɗannan ma'aunai kenan na gane.
Shi ne. So duk wanda zai zo da wani da'awa wanda kana fahimtar wannan ƙarara cikin wannan da'awa ɗin, to ba da'awan musulunci ba ne.
Inna lillahi.
Sawa'an shi wanda yake wannan da'awan ya fahimci haka ko bai fahimci haka ba.
Ah.
Sawa'an ya fahimci cewa shi ana aiki, an yi amfani da shi ne domin haƙaƙar da ahdaf ɗin maƙiya, ko kuma yana ganin a wannan shi ne addinin da shi ya fahimta.
Ta an ruɗe shi.
Saboda haka shi ne.
Na kora 'yan uwanshi musulmi na ko fitar da su.
To a ƙarshe zamanto dai ba addinin ba da'awan musulunci ba ne.
La hawla wala quwwata.
Saboda haka da'awan da zai zamanto kenan yana haɗa kan musulmi, yana kusatar da su da junansu, kuma yana sa suna ba junansu uzuri, suna tasamuh da junansu.
Eh. Aha. Na'am. Ko da an ce wane ya ce kaza, ya ce a'a, to bari dai a tambaye shi a ji ta yiwu yana.
Shi ne. Suna mu'amala da junansu da insafi da kiyaye haƙƙoƙin junansu.
Allahu akbar. Na'am malam. Ba a murɗe ma magana ba ko a datse saura.
Wannan da'awa shi na musulunci shi ne, musamman wanga zamanin da hanyoyin sadarwa suka yi yawa, mutum yana buƙatar ya yi dikka sosan gaske cikin maganganun da ake naƙalto masa, cikin bayanan da ake yaɗawa, cikin rubuce-rubucen da ake yi.
Inna lillahi. Haka wata Eh. Eh. Ƙwarai.
Mafi yawansu babu Allah cikinsu. Kuma mafi yawansu ba don musulunci ba ne aka yi.
Gaskiya ne.
Saboda haka suna da matsala ma ga musulunci in ka tsaya ka duba.
La hawla Mhm.
Kenan yana buƙatar mutum ya zamanto ya yi aiki da koyarwa na addinin musulunci, kuma ya yi aiki da basiran shi da fahimtan shi da tajribar shi ta rayuwa, ya iya gane abin da yake makirci da abin da yake ba makirci ba.
Gaskiya. Mm. Allah.
Wannan zamanin lazim ne sosan gaske shine.
Wato kai ya rizga. Ba da an kawo maka magana ba sai ka hau ka yi hukunci.
Shine.
Allah.
To yana buƙatar dukka sosan gaske.
Mhm. Na'am.
Kenan aikin na'am.
To. Na mala afa ana ce akwai wani malami saman layi.
Ko kira.
Salamun alaikum wa rahmatullah.
Barka da dare.
Barkanmu da wannan lokaci, da wa muke tare?
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ba da an ka Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, da wa muke tare?
Alhamdulillah, suna na Alhaji Hassan Jihar Kano, Najeriya.
Alhaji. To Aliyu muna jin ka, bismillah.
Hello? Yawa to.
Muna maka maraba da shigowa.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Allah ya muku fatan alheri. Suna na Alhaji Haruna Bara Rogo, karamar hukumar Rogo a jihar Kano, Najeriya.
To muna maka maraba da shigowa cikin wannan fili, bismillah.
Masha Allah, ina muku fatan alheri. Ina gaida malamai.
To malam yana jin ku insha Allah.
To masha Allah, muna gaida kuma muna muku fatan alkhairi.
Ina fatan Ubangiji Allah ta'ala ya ƙara hazaƙa da fikira.
To ilahi amin, muna
Ilahi amin.
Kuma muna kai ta aka ga Imam Khomeini rahimahullah, Allah ya gafarta masa.
godiya sosai. Mhm. Ilahi amin.
Rahama gare.
Muna godiya sosai, Allah amsa.
Muna muku fatan alheri.
Masha Allah.
Ilahi amin. Umma to alaikum
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
assalam. Muna godiya sosai insha Allah.
Ya.
Allah biya malam kun ji addu'o'i wannan bawan Allah.
To masha Allah. Ina godiya sosai.
Insha Allah. Allah biya. Ba laifi na malam. Mhm.
To saboda haka yana buƙatar musamman janibin abin da ya shahi da'awa da musulmi suke yi.
To wato kiraye-kiraye.
Wannan khitab ɗin ana shine ana wajjaha shi zuwa ga waɗanda suke da'awa da sunan musulunci, suna suna ƙoƙarin kira zuwa ga addinin musulunci ta hanyoyi daban-daban.
Eh. Mhm, mhm.
Dole suna buƙatar ya zamanto su dubi maslaha amma ta musulunci gaba ɗaya, su zamanto da'awansu yana tarkizi akan wannan.
Mm. To. Lalle malam wannan abin misali da a ce tun da wani kamar yadda ta yi shi an jahe ne ko kuma bai fahimci haƙiƙanin abu. Misali da za ka zaunar da shi misali kuna hira cewa to kai wane wannan abu da kake misali a ce ka ce su wane kaza ne, su wane kaza misali 'yan bid'a ne, misali wa'ancan mushrikai ne. To shin wanga abu ba ka gana da ƙarshe wa zai amfana?
Shine, shine sosan gaske ya sa ya tsaya hankalin shi ya lura zai gane cewa na'am.
Ba ka ganin maƙiya kam na'am. Eh. Ina malam afwan ana ce akwai wani malami saman layi.
Okay.
Salamun alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam. Malami barkanmu da wannan lokaci.
Barkan mu da dare.
Yawwa, da wa muke tare?
Muna tare da Zahraddeen, ina kira daga Lagos.
To Malam Zaharaddini muna maka maraba da shigowa, bismillah.
Ina yi wa malam barka da zuwa wannan fili mai albarka.
To malam ana maka maraba da shigowa.
To masha Allah, muna godiya, barka.
Mhm. Ahsant.
Akramakallah, an yi ƙoƙari matuƙa, ana ta shayar da mu ilimi mai matuƙa amfani domin wannan kusan an taɓa komai, duk wani abu da ake buƙata a taɓa, kusan ba wani ma tambaya da mutum zai yi domin malam yana tafiya da tambayar da ansan gaba ɗaya a cikin wannan bahasin da malam yake yi.
Mhm. Allah gata malam.
Illa iyaka dai kawai ɗan ƙarin bayani da nake ɗan buƙata saboda kamar misali yadda shi wannan farkon shirin ne aka sa mai suna Magada Annabawa, shirin ne ko yake da suna Magada Annabawa.
Mhm. Mhm. Eh haka ne sunan shirin kenan.
Na'am, to su ne su akramakallah wannan Magada Annabawa shine tambayan da nake. Mafiya yawa za ka ji su mutanenmu wayancan ɗaya ɓangaren yawanci duk za su su dinga su bugun ƙirji suna cewa ai al'ulama warasatul anbiya, su suna taƙaita kansu akan cewa su ne magada annabawa ɗin.
Mhm. Na'am. Na'am.
Kuma sai ga magajin annabi kuma malam yana wasu abubuwa bai kamata ba, sai ka ji an ce malami an same shi yayi kaza, shine ya je ya ɗauki abu kaza a can, yayi wani abu a kaza, in kai ma'amala sai ka ga ba amana ba komai.
To. Mhm.
Kuma suna bugun ƙirji cewa su ne magada annabawa.
Ya Allah. Mhm.
Da ka taɓa sai ka ce ai su magada annabawa. To kuma malam magada annabawa su zama ana samun su da wasu irin lapses, wasu irin ɗabi'u wanda bai kamata ba da magaji da a same shi a gurin magajin annabi.
Mhm. Mhm. Mm, lalle.
Ga malam nan insha Allah.
Abu na biyu, malam ya yi magana akan ya alharbun na'ima, wanda bature fi kira da intellectual war, yaƙar ƙwaƙwalwa kenan ko Hausance, wanda ake yaƙar tunanin mutane a kai, kamar irin yadda shine dai halin da ake ciki a mu a yanzu.
Mhm. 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 Mhm.
Kusan kowane ɓangare aka za ka ga akwai wannan matsalolin a ciki.
Na'am.
Suna malam na ji ya yi bahasi akan wannan abun sosai shi ma. Kawai dai illa ya kama ya ɗan ƙara jan mutane da hankalin mutane akan su guji wannan yaƙin da ake musu, kamar yadda malam ya yi ishara da cewa shi wannan yaƙin ya fi na makami illa ga al'umma.
Mhm. Mhm.
Kuma haƙiƙa ana cikin shi a kowane ɓangare na cikin musulmai, har cikin 'yan uwa musamman musamman na Najeriya.
Ahsant. Ahsant Malam Zaharuddin. To muna godiya sosai.
Allah da malam gida lafiya. Allah ya saka da
Yayi Allah ya biya insha Allah.
Insha Allah.
Ahsant malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Lallai wannan madakhala ce mai kyau.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Ahsant malam. To akarmakallah kun ji.
Masha Allah sosai.
To da alama akwai wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah. To da alama wayarsa ta yanke. To akarmakallah akwai. To ana ce akwai wani saman layi.
Na'am.
Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum. Alo. Alaikum assalam. Malami barkanmu da wannan lokaci. Da wa muke tare? To wannan ko baya kusa. To akarmakallah wannan sai a hankali ina ganin ba a kusa yake ba kenan.
Na'am. Na yanke. Na'am.
Na'am malam. Ya kun ji magana Malam Zahraddeen.
Sosai mudakala mai kyau sosan gaske, kuma muna godiya kan wannan gudunmawa.
Na'am. Mhm. Musamman gane cewa an ce magada annaba, shin wai kamar wata riga ce duk wanda ya san wani abu gwargwado magada annabi ko kuwa abin yake.
A sosan gaske wannan ma'al asaf shine, shine shi, shi hakikatan idan an ce wannan magajin annabi ne, to ya kamata ya zamanto ya yi kama da annabi.
In na fahimci neman ƙarin bayani. To, to akarmakallah.
Ya yi kama da annabi.
Na'am.
Saboda haka magada annabawa watan daraja wanda yake mafi
Mhm. To na'am malam afuwa ana ce akwai wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah. To da alama wasu ta yanke. Na'am malam.
daraja wanda yake mafi kammala cikin magada annabawa su ne a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam, wanda suka gaje ilimin manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Eh. Eh. Salamun Mhm. Na'am. Ahsantum malam. To malam ana ce akwai malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah. Ya Allah to muna fatan dai ba wata matsala ba ce. Muna fatan insha Allah za a ci gaba da kira da ya zama mun samu haɗuwa insha Allah. Gata malam.
Na'am.
Aha.
To shi yasa magada annabawa misdaƙin shi wanda yake mafi kammala.
Mhm. Aha. Na'am.
Ƙaramar hukumar Rogo.
Yauwa, salamu alaikum malama, barkanmu da wannan lokaci.
Barkan ku dai, ya ƙoƙari, ya aiki.
Alhamdulillah, sannun ku da wace malama muke tare?
To muna muku fatan alkhairi.
To ilahi amin, muma muna baku fatan alkhairi baki ɗaya.
Allah ya taimaranci.
Amin amin, Allah amince mana baki ɗaya. Mhm. To muna godiya sosai. Allah ya biya. Insha Allah. To muna tare da wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum. To. To sana na malama kenan.
Allah ya taimaka.
Amin amin, muna godiya sosai, Allah ya biya. Aha. Da fatan za a rage sautin TV yadda za a ji mu sosai. Ya Allah. Da alama.
Muna muku fata alheri.
To Allah ya haɗa mu da ku baki ɗaya da shi.
Allah ya jagoranci.
Insha Allah muna godiya, Allah ya biya, Allah sa saka da alkhairi. Insha Allah. Sauti ɗaya yana dawa ko za a rage sautin TV? Alo? To malam da alama wannan wayar su san yanke. Muna fatan idan an kira da Allah ya sa ya zama an rage sautin TV ko kuma a gusa daga inda take yadda Da mutum ya yi magana kai tsaye za ta mu shi ma zai ji insha Allah. Muna godiya. Malam, mun dawo zuwa gare ku.
Na'am. Kenan ɗazu muna bayani kan cewa ta'aliki ya zuwa ga tambayan da Mudakala na wannan ɗan uwa.
Yauwa, an ce magadan annabi. Malam Zahraddini.
Kan ce su magadan annabawa. Mun ce kamar misdaki wanda yake atam kuma akmal.
Wanda ba shakka cikin shi, ba shi ba.
Shine a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam. Wanda suka gaji ilimin manzo sallallahu alaihi wa sallam, suka gaji ɗabi'un shi a dukkan sifofin shi na kamala.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To na'am malam.
To saboda haka sai kuma wanda ya kama da su, wanda ya bi wannan tafarki ɗin.
Ahsantum malam.
Na'am. Sai wanda ya kama da su, wanda ya bi irin tafarkin su.
To.
To saboda haka kenan shi ka gaji mutum shine ma'ana kai kama da shi.
Na'am.
Shi yanzu yana bayanin kan cewa wasu in kai mu'amala da su za ka same su ku ba su da amana.
Oh, duk da ake ana.
Shi ne ku ba su da alkawali da sauransu, kuma suna da an su magada ne na annabawa.
To ahsantum malam. To ana shi akwai wani malami su malami.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam malami, barkamu da wani lokaci.
Barka da
Da wa muke tare?
Masha Allah. Yanzu na kala wani shiri na kira to.
To muna godiya.
Ba wani sauka.
To barka da shigowa cikin wannan fili.
Ina so a haɗa ni da malami.
Gashi yana tare da ku.
Na'am.
Haɗe yake.
Muhammadu Zakiru.
To muna maka maraba ahsantum. Da fatan za a rage sautin TV.
Masha Allah, ina gaida malam sosai.
Gashi nan yana jin ku.
To.
Ina gaida malam sosai. Ina son sa dan Allah.
To muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi, Allah biya.
Masha Allah.
Yayi insha Allah, Allah bar mazumunci tsakanin.
Masha Allah. Allah ya kara ilimi.
To muna godiya sosai, Allah biya. Ahsant.
Na'am.
Yayi kyau. Insha Allah. Na'am malam. Wato malam ya ce malamai magada annabawa wata riga bace kenan.
Kenan na'am. Shi ne mutum ya zamanto kawai yana da'awan gadon annabi amma kuma bai yi kama da annabi ba.
Aiki ne. Inna lillahi. Wannan kama da annabi ta wani janibi kenan.
Abin da annabi ya zo da shi shine ta janibin saƙon da ya zo da shi.
To akar makalla.
Kamar hadisi ma ake magana cewa innal ulama hum warasatul anbiya ko warathul ilm man akhazahu akhaza bi hazzin wafir.
To. Na'am malam.
Misali su annabawa ba su gadar da dirhami ba ko dinari kamar da su cikin sashen hadisi kan cewa su sun gadar da ilimi ne.
To akar makalla. To daga ilimi kuma sai?
Wanda ya riƙo da shi shine shi kuma ilimi ba mujarradin ilimi ba.
To ga mata.
Ilimi yanda mutum zai riƙo da shi ya aiki da shi ya ɗabbaka shi. Wanda muka ce misdaki atam shine a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam.
Akar makalla. Na'am. Salamullahi alaihi.
Sai wanda ya yi kama da su tun kenan za ka ɗauka daga kenan ko maraji'ai na addini wanda sun yi kama da su wurin adalci da taƙwa da kyawun ɗabi'u da gudun duniya da abin da ya kama da hakan.
Mai koyi da su kenan. Na'am.
Kenan ba kawai mutum ya da'awan cewa shi magajin annabi ne alhali bai yi kama da shi ba a cikin koron da ya zo da shi.
Na'am. Ahsant. To Allah ya tsare mu. To muna tare da wani malami bismillah. Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum.
Kuna magana da Khadija daga ƙaramar hukumar Rogo, jihar Kano.
To, to malama Khadija muna muke baraba da shigowa da shigowa cikin wannan fili.
Ina muku fatan alkhairi, Allah ya taimaka.
To barka mu baki.
Allah ya ƙara wa jagoran mu lafiya da
To ilahi muna godiya sosai, Allah sa saka. Allah biya.
Insha Allah.
Allah biya. To muna godiya, Allah biya. Na malam.
Na'am. Kenan shi ne in ɗabi'un mutum ba su yi kama da ɗabi'un annabi ba sallallahu alaihi wa alihi.
Wato da an ce magadan annabi to a sani fa. Misali an ce magajin annabi ne yana ƙarya wal iyazu billah, ko a ce an same shi da halin rashin tattaku.
Shi ne ma al'asaf. Shi ne bai yiwa. Shi ne. Shi ne. To kaga akwai matsala. Saboda haka ba zai cancanci wannan sunan ba.
To ba. Na'am. To malam muna godiya sosai.
Na'am.
Da yake kusa yau Hassan.
Sannan ɓangaren gudan da ya magana akan shi game da abin da ya shahi gazul fikri, yaƙin ƙwaƙwala.
Yau eh sosai. Yakin ƙwaƙwalwa da ake amfani da shi wannan zamani.
Shi wannan muka nuna kenan malamai suna nuna shi ne mafi haɗarin yaƙi da ake yi akan al'ummu. Kuma wannan lazimi ne zamanto al'ummar mu ta kula kuma ya zamanto tana da basira akan ire-iren waɗannan yaƙoƙi ɗin.
La hawla wala quwwata. Na'am. Eh, Hassan.
Ya zamanto kuma suna tunanin hanyoyin daƙile su.
Hassan. Malam akwai wani malami bismillah ya fa. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam malama, barkamu da wani lokaci.
Kuna magana da Fatima Haruna daga ƙaramar hukumar Rogo.
To malama Fatima muna maki maraba. Bismillah ko da fatan kuna lafiya. Alo, salamu alaikum. Ya Allah.
Da fatan kina kusa. To. Ko zai yi a ƙara kira sai ya zama an.
Lafiya ƙalau.
To alhamdulillah, to yayi kyau. Kuna da wani saƙo ne?
Amin wa alaikum salam.
To. Sannun ku da.
Ina gaida malam.
To gashi nan yana jin ku.
Ina muku fatan alkhairi.
To tare da ku insha Allah.
Allah ya taimaka.
Amin amin, muna godiya sosai da wannan kira naku, Allah saka da alkhairi.
Insha Allah.
Allah ya bar zumunci tsakaninmu.
Ina yi wa malam fatan alkhairi.
Insha Allah, gashi nan Allah yana amsa.
Fatan alkhairi mu, insha Allah.
Muna godiya. Insha Allah yayi kyau. To na'am malam.
Na'am. Kenan.
To malam, ana cewa mana saura minti 2.
Lokaci ya ko?
Na'am.
To. Na'am. Kenan idan bayan da muke yi kan cewa wannan janibin ya zamanto kenan an lura da shi sosan gaske kamar matsayin ka'ida.
To.
Daga cikin bayanan Imam Al-Khomeini kuddisa sirruhu, akwai wani bayani shi wanda ya ishara akan wannan janibi, yana cewa innal ladhina yadda'una al-islam.
Inna lillahi, malam ga kira kuma ya shigo.
To.
Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo?
Alaikum.
To alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malama, barka da shigowa.
Malam, ina yini, ya gida?
Barkan mu dai, alhamdulillah.
Ya gida?
Wace malama ce?
Masha Allah, Narjis ce daga Kano.
To malama Narjis, muna muku fatan alkhairi.
Aham, tare da ku. Mun ji daɗin shirin nan, Allah ya ƙara girma, a gaishe mana da malam.
To yana jin ku, muna amsa baki ɗaya. Allah ya saka da alkhairi.
Na gode.
Da wannan kira naku insha Allah, Allah biya. Na malam.
Na'am.
Bari in karanta wani saƙo nan sai. Ban san ba.
To.
Bai wuce minti 1 ga wani saƙo nan.
To bismillah, karanta. Insha Allah.
Shi wannan mai saƙon yake cewa assalamu alaikum malam, muna godiya, ya aiki, a gaishe mana da malam sosai, Allah ya ƙara ma girma, muna yi maku fatan alkhairi, muna jin daɗin waɗannan shirye-shirye naku, Allah ya ƙara ɗaukaka gidan TV Alwilaya TV Hausa. Daga Nargis Zakariya Muhammad, Kano, Nigeria. To malama Nargis, kuma ina ganin da alama ita ce ta kira.
Masha Allah.
To muna godiya sosai da wannan kira naku kuma ga saƙo insha Allah, Allah biya.
Allah saka da alkhairi. Insha Allah.
To kuma ga shi malam lokaci ya ban san wannan magana ɗin ta Imam a taƙaice ko za ku dace da ita.
Lokaci ya yi. So insha Allah sai dai kenan ko A dunkule bayan da muke, kuma bayan da shi al-Imam Khomeini kuddisa sirruhu yana nuna kenan lazim ne musulmi su haɗa kansu. Lazim ne zamanto sun koma ma wannan izzan nasu.
Na'am.
Dole ne su tsaya da kansu.
Wato mahita ce Imam ya ba da.
Shi ne Wannan kun bai yiwa dole sai sun haɗa kansu. Sai su zamanto abu guda, sai sun kasance ƙarƙashin tutan tauhidi da kuma ƙarƙashin inuwan koyarwa na addinin musulunci.
To Allah ya haɗa kawunan al'umma eh. Ahsantum.
Fatan mu Allah ta'ala ya haɗa kan musulmi, ba su nasara akan maƙiyansu.
Ilahi amin. Ilahi amin. Malam muna godiya sosai.
Insha Allah.
Allah ya biya, Allah saka.
Hayyakum Allah.
Insha Allah. Bari mu naɗe shawar mu shirin.
Insha Allah.
Insha Allah. To masu kallo, da alama lokacin da aka fidda mu shi wannan shiri ɗin, muna godiya sosai ga dukkan waɗanda suka turo saƙuna, kan wanda suka kira suka ba da tasu gudunmawa, kan wanda suka yi madakhala, muna fatan Allah ta'ala ya amsa mana baki ɗaya. A madadin ni da na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban baƙon muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.